Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce yana neman shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC Malam Ayuba Wabba da wasu mutane ruwa a jallo. Gwamnan ya ce ana neman su ne a bisa laifin yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da lalata kayan gwamnati a ƙarƙashin dokar laifuka ta Miscellaneous Offences Act. El Rufa'i ya ce duk wanda ya san inda yake ɓuya ya sanar da ma'aikatar shari'a ta jihar, inda za a ba shi kyauta mai tsoka. A ranar Talata ne aka shiga rana ta biyu na yajin aikin gargaɗi da kuma zanga-zangar da 'yan ƙungiyoyin ƙwadago suka fara a jihar ta Kaduna. Ita dai ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta lashe takobin ci gaba da zanga-zanga da kuma yin yajin aikin ne sakamakon abin da ta ce ƙin amincewar gwamnatin jihar na soke matakin sallamar dubban ma'aikata. To sai dai a nata ɓangaren gwamnatin jihar ta Kaduna ta zargi ƙungiyar da yi mata zagon ƙasa. To dangane da wannan batu, yajin aikin ƙungiyar ƙwadago a jihar Kaduna ya shiga rana ta biyu. Yajin aikin da kuma zanga-zanga da ƙungiyoyin ƙwadago ke yi a jihar sun janyo tsaiko a akasarin ma'aikatu da asibitoci da makarantun gwamnati a faɗin jihar ta Kaduna, inda galibin ma'aikata suka shiga cikin yajin aikin. Duk da yake a Litinin ɗin nan rana ta farko ta yajin aikin, jama'a sun ci gaba da zirga-zirga kamar yadda suka saba, sai dai kusan akasarin gidajen sayar da man fetur sun kasance a rufe, lamarin da ya haddasa ƙarancin man fetur ɗin, a yayin da kuma aka datse hanyoyin samar da lantarki a faɗin jihar, matakin da ya jefa dubban jama'a a cikin duhu. A ɓangare guda kuma, ko da yake kasuwanni da dama sun buɗe, sai dai harkokin kasuwanci ba sa tafiya kamar yadda aka saba gani, abin da ya sa wasu 'yan kasuwa suka gwammace su yi zamansu a gida. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC dai ta ce a Talatan nan ma za ta ci gaba da gudanar da gangami kamar yadda ta fara a Litinin domin nuna wa duniya gallazawa ma'aikata da take zargin gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin Malam Nasiru El Rufa'i da aikatawa ta hanyar sallamar dubban ma'aikata ba tare da biyan su haƙoƙinsu ba. To har yanzu muna Kaduna, inda rahotanni ke cewa 'yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sanya hawaye wajen raba wata arangama da aka yi a tsakanin 'yan ƙungiyoyin ƙwadago da ke zanga-zanga da wata matasan da ke goyon bayan gwamnatin da suka so tarwatsa zanga-zangar. Wannan hakan da yana zuwa ne bayan da gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufai ya wallafa wani sako a shafinsa na Twitter, inda ya ayyana shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Ayuba Wabba a zaman wanda ake nema ruwa a jallo, tare da cewa akwai lada mai tsoka ga duk wanda ya kamo shi. Kamar yadda aka ji a cikin wata hira da ya yi da kafar yaɗa labarai ta BBC, sakataren tsare-tsare wato Comrade Nasiru Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta NLC, ya ce hakan bai hana su ci gaba da zanga-zangar tasu ba. A nan kuma gwamnonin babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya PDP sun buƙaci a gaggauta ɗaukar matakin sake fasalta tsarin tafiyar da mulkin ƙasar nan, abin da ka iya ƙara musu ƙarfi da ikon aiwatar da wasu muhimman lamura kai tsaye, ciki kuwa har da sha'anin tsaro. Gwamnonin sun yi wannan kira ne a yayin taron da suka yi a birnin Ibadan na jihar Oyo, inda suka nemi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gaggauta shirya taron majalisar 'yan sandan ƙasar nan da sauran masu ruwa da tsaki game da tsaro a jihohi domin shata sabbin dabarun tunkarar matsalolin rashin tsaro a ƙasar nan. Baya ga taron ƙasar a kan tsaro, gwamnonin sun kuma bayyana buƙatar nazari tare da amsa kiran sake fasalin mulkin Najeriya, tare da kuma cimma matsayar haramta wa makiyaya kiwon gargajiya a ɗaukacin jihohin yankin kudancin ƙasar nan. A yayin zantawa da sashen Hausa na gidan Rediyo Faransa a kan taron gwamnonin, Alhaji Ibrahim Kazaure, jigo a cikin jam'iyyar adawa ta PDP, ya ɗora alhakin rashin tsaron da ya addabi sassan Najeriya akan gwamnatin tarayya. Antony Janar kuma ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta amshi fan miliyan 4.200,000 da ɗoriya na kuɗin da tsohon gwamnan jihar Delta James Ibori ya sace. Mai taimakawa ministan akan yaɗa labarai Dr. Umar Jibril Gwandu shine ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talatan nan. A cewar sanarwa, an aika kwatankwacin kuɗin a naira zuwa asusun gwamnatin tarayya a ranar 10 ga watan Mayun shekarar 2021 da muke ciki.
Dama dai Abubakar Malami ya sanya hannu akan wata yarjejeniyar dawo da kuɗaɗe a madadin gwamnatin tarayya. Malami ya ce wannan mataki ya nuna cewa Najeriya na da mutunci a idon duniya akan yadda take amfani da kuɗinta waɗanda aka sace, waɗanda ake dawo mata da su wajen samar da abubuwan more rayuwa ga al'ummarta. To a nan ma an kama wani ɗan siyasar Najeriya ne akan laifin yin zamba a Amurka ta hanyar satar bayanan mutane sama da 100. An kama Abidemi Rufa'i, mai taimakawa gwamna Dapo Abiodun na jihar Osun, a ranar Juma'ar da ta gabata, kuma ana zarginsa da satar sama da dalar Amurka 350,000 a kuɗaɗen rage raɗaɗin talauci daga ma'aikatar ayyukan yi ta jihar Washington, a cewar sanarwar ma'aikatar shari'ar Amurka. Ana sa ran zai gurfana a gaban kuliya a ranar Laraba. Gwamnatin jihar Ogun ta dakatar da Abidemi Rufa'i daga kan mukaminsa. Ana zargin Mr. Rufa'i mai shekaru 42 da satar bayanan mazauna Washington su 100 a tsakanin watan Maris zuwa Agustan shekarar 2020. Hukumomi a Amurka sun ce an aika sama da dala Amurka 288,000 wani asusun bankin Mr. Rufa'i. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce ta kama wata mata mai suna Salome Jerome da mijinta Igina Salome da ake zargi da safarar wani jariri daga jihar Delta zuwa Kano, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Shugaban hukumar Dr. Haruna Ibn Sina ya tabbatar da kama mutanen a wata sanarwar ranar Talata nan a Kano. Daily Trust ta ce Ibn Sina ya ce ma'aikatan hukumar da ke aiki a tashoshin mota ne suka kama mutanen a ranar Litinin. Sanarwar ta ce kafin matar ta amsa laifin da ake zarginta da aikatawa, Salome ta ce ita ta haifi jaririn. Daga baya ne suka bayyana cewa sun sayi jaririn ne daga wata malamar asibiti a Delta a kan naira 900,000 a cewar su. Shugaban ya ce an miƙa mutanen ga shalkwatar 'yan sanda ta jihar Kano inda za a zurfafa bincike. Ibn Sina ya bai wa iyaye shawara da su ƙara sanya idanu a kan 'ya'yansu domin gujewa irin waɗannan sace-sace. Babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya amince da tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin khalifa na ɗariƙar. Shehin malamin ya amince da naɗin Sanusi lokacin da tsohon sarkin na Kano ya gabatar masa da takardar tabbatar da naɗinsa a hukumance a matsayin khalifan ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya a ziyarar da ya kai jihar Bauchi, kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya tabbatar wa kafar yaɗa labarai ta BBC. A makon da ya gabata aka kawo ƙarshen saɓani da ke tattare da naɗin tsohon sarkin na Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin jagoran ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya a shalkwatar ɗariƙar ta duniya a Senegal. Babban jagoran ɗariƙar Mahi Inyas shine ya tabbatar da naɗinsa lokacin da ya karɓi baƙuncin tsohon sarkin a wata ziyarar watan azumin Ramadana da ya kai ƙasar. An ambato Sheikh Dahiru Bauchi na cewa naɗin na Sanusi bai rusa jagorancin sauran shugabannin ɗariƙar Tijjaniya ba, musamman ma waɗanda marigayi Sheikh Ibrahim Inyas ya naɗa da kansa. Matsalar tsaro ta sanya hukumar zaɓe ta ƙasa INEC kiran wani taron gaggawa na jami'anta da ke jihohi da na wani kwamitin musamman akan harkokin tsaro bayan hare-haren da aka kai wa wasu ofisoshinta a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Hari na baya-bayan nan da aka kai wa ofisoshin hukumar zaɓen su ne wanda aka kai kan ofishinta da ke jihar Enugu, har ta kai an ƙone shi ƙurmus. Daraktan wayar da kan jama'a na hukumar ta INEC Mr. Nick Dazang ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa irin wannan hari shine na uku da aka kai wa hukumar, abin da ke janyo barazana ga zabukan shekarar 2023. Mun shaidawa jami'an tsaro dukkanin abubuwan da ke faruwa game da hare-haren da ake kai wa ofisoshinmu domin su gudanar da bincike domin gano ko su wane ne suke yin wannan ta'asa. Sa'annan a Laraban nan ne za mu gana da shugabannin hukumar zaɓe domin tattauna batun, a cewar Dazang. Ya ƙara da cewa kafin ƙarshen makon nan da ake ciki hukumar za ta ƙara zaunawa da kwamitin tsaro na Najeriya domin lalubo mafita game da wannan al'amari. Yin aiki na dogon lokaci na sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane a duk shekara, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO.
Binciken na farko da aka gudanar a duniya ya nuna cewa mutum 745,000 ne suka mutu a shekarar 2006 sakamakon mutuwar ɓarin jiki da matsalar zuciya saboda yawan lokacin da suke kwashewa suna aiki. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce yanayin zai ƙaru saboda annobar corona. Binciken ya kuma gano cewa an fi alakanta mutuwar ɓarin jikin da shafe awannin aiki 55 a mako guda da kaso 35, a yayin da kuma kaso 17 suka fi shafar matsalar zuciya idan aka kwatanta da awannin aiki 35 a mako guda zuwa awa 40. Binciken wanda Hukumar Ƙwadago ta Duniya ILO ta gudanar ya nuna cewa kusan kaso 1 bisa huɗu na waɗanda suka mutu sakamakon yawan awannin aiki masu matsakaitan shekaru ne ko kuma manya. To da kuma wannan shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu.
Time appears to fly so quickly. The past, the present, and future. The meeting point is the treasure chest, felt in a song, laced in words,
Is under the weather.
Crafted in images.
Hello, I trust you enjoyed our cruise. Great to have you join us.
Captured on Art House at these times, because life is art.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
It's about the condition. It's about the cause, the prevention, management, and cure. Dedicated to soundness of body and mind. Watch experts break it all down.
The vaccines, they are meant to actually
Watch Health Matters on Channels Television.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu ma shirin namu zai ɗora, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron yake karɓar bakuncin taron shugabannin Afirka da shugabannin cibiyoyin hada-hadar kuɗi na duniya da nufin samar da kuɗaɗe da za a amfani da su wajen magance illar da annobar corona ta yi wa tattalin arziki. Dokokin kulle da rashin buƙatar kayayyaki da kuma rashin tafiye-tafiyen yawon buɗe idanu sun yi tasiri sosai a Afirka. Galibin ƙasashe da suka samu haɓakar tattalin arziki na fuskantar ƙarancin kuɗaɗe. Wasu cibiyoyin hada-hadar kuɗi sun dakatar da biyan kuɗin ruwa, amma ana ci gaba da kiraye-kiraye na neman a yi rangwame a kan rancen kuɗi a nan gaba. Hukumar NITDA a Najeriya ta shawarci al'ummar ƙasar akan yadda za su guje wa shiga tarkon mulkin mallaka ta intanet. Shawarar dai na cikin wata sanarwa da babbar jami'a mai kula da hulɗa da walwalar jama'a ta hukumar, Mrs. Hadiza Umar, ta fitar a ranar Litinin ɗin nan akan sabbin dokokin manhajar ta WhatsApp. Sanarwar ta ce tana ba wa 'yan Najeriya shawarar duba sabbin ƙa'idodi da tsare-tsare, wato da tsare sirrin masu amfani da manhajar wacce suka fara aiki waɗanda suka fara aiki a ranar 15 ga watan Mayun shekarar 2021 da muke ciki. Sanarwar ta ce miliyoyin 'yan Najeriya na amfani da WhatsApp saboda kasuwanci ko sada zumunta da sauran abubuwa. Domin fahimtar yadda abin ke aiki, NITDA ta haɗa kai da hukumomin da ke kare bayanan sirri na Afirka domin tattaunawa da su a Facebook, kamfanin da ke da WhatsApp. NITDA ta shaidawa 'yan Najeriya cewa suna da 'yancin ɗaukar matakin baiwa WhatsApp damar yin amfani da bayanansu, amma ta ba su shawarar takaita bayar da bayanan nasu na sirri a shafukan sada zumunta. To daga ƙetare kuma, akalla mutane 20 ne wata guguwa mai ƙarfin gaske ta kashe a jihar Gujarat ta India. Guguwar, wacce ake kira da Tauktae, ta kasance mafi ƙarfi a cikin shekaru, sai dai ta fara lafawa a halin yanzu. An rufe manyan tashoshin jiragen ruwa da na sama, abin da ya jawo soke tashin akalla jirage 50. Kimanin mutane 200,000 ne aka kwashe daga gidajensu domin gudun abin da kaje ya zo. Masu fama da cutar corona da ke kwance a asibiti na cikin waɗanda aka riƙa kwashewa. Guguwar ta yi kace-kace da bishiyoyi da layukan wutar lantarki, baya ga yaye rufin gidaje da dama a yayin da take kaɗawa har zuwa gaɓar tekun arewacin Indiyar. A nan kuma shugaba Joe Biden na Amurka ya nuna goyon bayansa ga tsagaita wuta bayan kwashe kwanaki 8 ana rikici a tsakanin Isra'ila da Falastinawa 'yan gwagwarmaya a Gaza. A yayin wani kiran waya da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, Mr. Biden ya ce Amurka na aiki tare da ƙasar Masar da wasu ƙasashe domin dakatar da yaƙin. Wata sanarwa da fadar shugaban ta White House ta fitar ta ruwaito shi yana kira ga Isra'ila da ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da kare fararen hula. Ya kuma jaddada goyon bayansa ga 'yancin da Isra'ila ke da shi na kare kanta daga hare-haren rokokin da ake kai mata. Don haka ba wai ya canza alƙibla ba ne, face kawai amsa kiran da ake yi ta faman yi masa na ya goyi bayan tsagaita wuta. A ɓangare guda kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta mayar da martani ta hanyar harba manyan bindigogi zuwa Lebanon bayan harba mata rokoki shida daga cikin ƙasar. Hakan dai na zuwa ne a yayin da ƙungiyar Hamas mai fafutukar kare Falastinawa ke ci gaba da harba rokoki zuwa kudancin Isra'ilar.
Daga fannin wasanni kuma, 'yan wasan ƙwallon kwando na ƙasar Senegal da ake wa lakabi da AS Douanes sun lallasa takwarorinsa na Algeria GS Setif Algeria da ci 94 da 76 a gasar zakarun ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka mai taken BAL. Dan wasan Senegal Mamadou Lamine Diop shine ya samarwa da ƙungiyarsa ta Senegal maki 18. Haka zalika dan wasa Muhammad Harat ya samu maki 28. Wannan gasa ita ce ta farko da aka fara wacce aka kaddamar a ranar Lahadi 16 ga watan Mayu, za kuma a kammala ta ne a ranar 30 ga watan Mayun. An ƙirƙiri wannan gasa ce da haɗin gwiwar hukumar ƙwallon kwando ta Amurka ta NBA da kuma ta ƙwallon kwando ta duniya. A fagen ƙwallon ƙafa kuma, Manchester City ta zama zakarar gasar Premier bayan da abokiyar hamayyarta Manchester United ta sha kayi a hannun Leicester City da ci 2-1 a ranar Talatan nan. Duk da cewa ta sha kayi a hannun Chelsea a ƙarshen makon da ya gabata, City ta yi saurin farfadowa a wannan kakar wasa bayan da ta samu maki 12 daga wasa takwas da ta buga. Ƙwallayen Caglar Soyuncu da Luke Thomas suka katse wa United hanzari duk da ƙwallon da Mason Greenwood ya zira. Yanzu dai City, wacce ta ba da tazarar maki 10 a saman teburin gasar, na da wasanni uku da suka rage mata a wannan kakar wasanni ta bana. Hakan na nufin City, wacce ta jima tana jira ta fara bikin lashe kofin, ta lashe gasar a karo na uku kenan cikin shekaru hudun da suka gabata. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.